لكم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
قد أفلح المؤمنون.
Lallai muminai sun rabauta.
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Su ne waɗanda suke ƙasƙantar da kai ga Ubangijinsu a cikin sallar nan tasu.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Su ne masu bujirewa ga barin wasanni cikin zance ko waninsa.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Su ne masu ba da zakka kamar da Allah ya wajabce ya umarce su.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Su ne masu kiyayewa ga farjojinsu ga barin aukar da su cikin abin da Allah ya haramta musu.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Ba sa aukar da su sai a bisa matayensu ko abin da hannunsu ya mallaka na kuyangi, hakika su ba ababen zargi ne cikin zuwa musu ba.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Duk wanda ya nemi abin da yake koma bayan wannan, matansa da kuma bayansa, ta hanyar ko abin da ake ce masa istimna'i ko wani abu irin wannan, to waɗannan su ne masu ainihin masu shishigi.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Su ne waɗanda suke kiyayewa ga amanoninsu da alƙawuransu tsakaninsu da Allah ko tsakaninsu da mutane.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Su ne masu kiyayewa kan sallolinsu, suke ba da su cikin lokatansu.
أولئك هم الوارثون.
Waɗannan su ne ainihin magada.
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Su ne masu gadon Jannatul Firdausi, sannan in sun shiga masu dawwama ne cikinta. Allah ya sa muna tare da su.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Lallai mu ne muka halicci Annabi Adamu daga diddigi na yumɓu.
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Sannan muka sanya zuriyarsa, mutum kenan, daga ruwan maniyyi wanda yake mai tabbata cikin mahaifa.
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما.
Sannan muka mai da maniyin nan ya zama gudan jini, gudan jinin nan muka mai da shi ya zama tsoka, tsokan nan sai muka halicci ƙashi a cikinta, sai muka tufatar da wannan ƙashi nama, sai wato muka tashi mutum a cikin sabuwar halitta da busa rai a cikinsa.
ثم أنشأناه خلقا آخر.
Sannan muka tashi mutum cikin sabuwar halitta da busa rai a cikinsa.
فتبارك الله أحسن الخالقين.
Madalla Ubangiji wanda yake mafi kyautatawan masu kyautata halitta, ya girmama. Ubangiji subhanahu wata'ala ya koro irin gwanintar da ya yi a wajen halitta, wajen ƙera halitta, tun daga irin wanda ya yi a cikin kakanmu Annabi Adamu. Ya yi shi daga diddigi na wato na turɓaya, sannan kuma daga kansa kuma sai ya juya abin, sai ya zama kuma daga ruwan maniyyi ya zama gudan jini, ya zama tsoka, ya zama ƙashi, halitta ta cika, sannan kuma aka busa rai. To irin wannan gwaninta bayan gwaninta bayan gwaninta bayan gwaninta, bayan duk ya gama ta, sai ce fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Sarkin da yake mafi kyautatawar masu halitta, iya halitta, fatabaraka, ya girmama, ya ɗaukaka. Da kansa yana wa kansa, yana jinjina wa kansa akan wannan.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Akwai abin da ake ce masa irsadi a cikin wannan, wato wani abin da ya kamata a kawo shi sai a ɗauke shi, saboda za a wadaci da cewa mai sauraro da kansa ma zai iya kawo shi ko da ba a kawo ba. Inda Allah yake cewa da mu fatabarakallahu ahsanul khaliqina, to sai ya tsaya a nan. Akwai khalqan, ahsanul khaliqina khalqan. To wato saboda Ubangiji ya gamsu da cewa in mutum ya san yadda zirin gwaninta take, to ko bai faɗa ba, kai za ka kawo shi da kanka. Suna ce masa irsadi. Inda Allah yake cewa wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi. To idan Allah ya shiru, da kanka zaka ce ai wa qabla ghurubi. Saboda wato abubuwa ne guda biyu wanda suke masu lazamta juna, ba sa rabuwa da juna. In an kawo ɗayan, kai ma da kanka za ka kawo ko ba a kawo maka ba.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Sannan hakika ku matattu ne bayan wannan.
ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
Sannan hakika ku za a tashe ku ranar alkiyama don a yi muku hisabi.
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق.
Wallahi mun halicci sammai guda bakwai a saman ku.
وما كنا عن الخلق غافلين.
Ba mu kasance marafkana gabarin halittu ba.
وأنزلنا
Allah yana cewa ya halicci samman kuma yana sane da wanda suke ƙarƙashin su. Bai ƙyale samman nan yadda za su ruguzo su rusa abin da ya halitta a ƙarƙashin su ba. Shi yana rafkana da yana sane da kowa, ya yi su yi mutane kuma ya kiyaye su kar su faɗo kan mutanen.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض.
Mun saukar da ruwa daga sama da gwargwado, sai muka zaunar da shi a cikin ƙasa.
وإنا على ذهاب به لقادرون.
Allah ya ce hakika mu masu iko ne in mun ga dama mu shafe ruwan nan mu tafi da shi, ƙishirwa ta kashe ku.
سبحان الله. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
To sai muka fara muku da gonakai wanda suke akwai inabai a cikinsu da kuma wato dabinai, da wannan ruwan da muka bar shi a cikin doron ƙasa bayan kun ɗabi yana buƙatar ku, muka ba ku kayan marmari da yawa a ciki wanda kuke ci daga gare ta.
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Muka ba ku bishiya da ke fitowa daga dutsen Ɗuru Sina'u, kuma wadda a cikinta akwai miya ga ma'abota cin abinci, ita ce wato zaituni kenan.
وإن لكم في الأنعام لعبرة.
Wallahi kuna da izinace izinace a cikin dabbobi.
نسقيكم مما في بطونها.
Muna shayar da ku daga abin da ke cikinta.
ولكم فيها منافع كثيرة.
Kuna da amfani da yawa da kuke samu daga gare ta.
ومنها تأكلون.
Sannan kuna ci daga gare ta.
وعليها وعلى الفلك تحملون.
Sannan kuna ɗaura kayanku a kan waɗannan dabbobi da kuke cin namansu, su raƙuma ne, shanu ne, sannan kuna ɗaura kayanku a kan jiragen ruwa manya-manya.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Wallahi mun aiko annabi Nuhu zuwa mutanensa, ya je musu ya ce da su, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta ba shi ba.
أفلا تتقون.
Me yasa ba ku tsoron Ubangiji?
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم.
To sai manya-manyan mutanensa masu kafircewa suke cewa, yanzu ku abu wannan wanda ba mutum ba wani ne shi ba illa mutum ne kamar ku, kawai yana so ne ya shugabanci a kanku.
ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Suka ce wai da Allah ya ga dama, da ya so a bauta masa, ba zai aiko mutum ya zama shi ne manzansa ba, sai ya aiko mala'iku. Suka ce su tun da suke ba su taɓa jin a cewa a aiko mutum ya zama shi ne mai kira zuwa kaɗai ta Allah ba, kamata ya turo mala'ika wai a faɗa su.
إن هو إلا رجل به جنة.
Suka ce su ba sa ganin annabi Nuhu sai mutum ne shi wanda akwai hauka tare da shi.
فتربصوا به حتى حين.
Sai aka ce ku yi sauraro da shi zuwa ƙarewar ajalinku.
قال رب انصرني بما كذبون.
Annabi Nuhu ya ce, Ubangiji na, ka taimake ni dan mutane na sun ƙaryata ni.
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا.
Sai muka yi wahayi zuwa gare shi da cewa ka ci gaba da ƙera jirgin da muka ce ka ƙera ƙarƙashin kulawanmu da kuma wahayinmu gare ka.
فإذا جاء أمرنا وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم.
Idan lamarin namu ya zo na halakar da waɗannan mutane, wannan tanderu ya zama ya fara ɓulɓular da ruwa, to shikenan sai ka fara ɗauka daga dukkan nau'i biyu, maza, namiji da mace, namiji da mace, ka ɗauki guda biyu daga cikinsu, ka ɗauka daga cikin dangin nan naka, sai dai wanda faɗin Allah na azaba ya tabbata a gare shi, shine matarsa da kuma ɗansa Kan'anu, banda Samu da Hamu da Yafisu.
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Allah ya ce kar ka ce da ni komai akan kafirai, hakika su halakar da su za a yi.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك.
Lan labari ya fita daga abin da ka'idarsa ya kamata ta zama. Wala tukhadibni fil ladina zalamu innahum mughraquna. Allah ya ce kar ka ce da ni komai kan waɗanda suka zalunci suka kafirce maka. Allah sai ya ce masa, wallahi sai na halakar da su. To kamar annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, a tsakaninsa da Allah da imaninsa da Ubangiji, dan Allah zai bashi wani bayani baya buƙatar sai Allah ya ratse masa. Da abin da Allah ya gaya masa zai amsa, zai yarda.
Amma sai gashi Ubangiji subhanahu wataala sai ya ɗauke shi a matsayin kamar wanda yake da kokwanto. Wanda yake kokwanton abu shi ake sa wa inna, ake masa rantsuwa, innahum mughraquna. To shi gashi ba inkari yake ba, amma an zance da shi a matsayin wanda yake inkari. To me mafita? Me dalilin wannan? Dalili shine wato ya samu kansa a cikin taraddudi na cewa shin halaka wannan da za a yi musu, da ruwa za a halakar da su, ko da wuta za a halakar da su, ko duwatsu za a yi ko su jefe su irin da aka mutanen Annabi Lutu? To wannan taraddudin da yake, ko da kaza, ko da kaza, ko da kaza, ko da kaza, to shi sa aka ɗauke shi a matsayin wanda yake da buƙatar a ƙarfafa masa. Sai aka ce innahum mughraquna, hakika su za a halakar da su ne da ruwa, ba da wuta ba, ba da dutse ba, ba da tsawon mala'ika ba. Shi ne suke ce masa khurujul khabari an muqtada zahiri.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك.
Idan kai daidai da kai da wanda ke tare da kai cikin wannan jirgi.
فقل الحمد لله، فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
To sai ka ce godiya ta tabbata ga Allah, sarkin da ya tsere da mu daga mutane azzalimi, bai halakar da mu tare da su ba.
وقل رب أنزلني منزلا مباركا.
Ka ce Ubangiji ka saukar da ni a gurin sauka abin yau albarka.
وأنت خير المنزلين.
Allah, kai ne fiyayyen masu saukarwa.
إن في ذلك لآيات.
Wallahi a cikin wannan akwai ayoyi masu nuna ikon Ubangiji.
وإن كنا لمبتلين.
Ko da ke mun kasance wato ababen jarabawa ne.
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Bayan halakar da su muka faro waɗansu mutane daban ba su ba.
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
To sai muka aiko manzo zuwa gare su, shine annabi Hudu. Muka ce da shi ka je ka ce musu ku bauta wa Allah dan ba ku da wani Allah sai shi kadai.
أفلا تتقون.
Me yasa ba ku jin tsoron Ubangiji?
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
To sai manyan mutanen nasu daga waɗanda suka kafirce, suka ƙaryata da gamuwa da ubangijinsu, muka jiyar da su daɗi a cikin rayuwar duniya, suka dinga cewa da junansu, wannan wanda yake cewa da ku annabi ne shi bai fi kasancewa sai mutum ne kamar ku, yana ci daga irin abin da kuke ci, yana sha daga irin abin da kuke sha.
ولئن أطعتم بشرا مثلكم.
Suka ce da junansu, ya wallahi idan kuka bi mutum wanda yake kamar ku,
إنكم إذا لخاسرون.
Hakika ko a wannan halin za ku zama kun zama taɓaɓɓu kenan.
أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون.
Ya zai dinga alƙawarta muku cewa idan kun mutu kun zama turbaya, za a sake tashin ku a cikin sabuwar halitta.
هيهات هيهات لما توعدون.
Suka ce wallahi wannan ya nisanta, ya nisanta ga wannan abin da ake muku alƙawari na fitowa daga cikin kabari bayan mutuwa.
إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا.
Suke cewa wannan bai kasance ba sai rayuwarsu ce ta duniya da suke mutuwa sannan suke sake rayuwa da 'ya'yansu.
وما نحن بمبعوثين.
Suka ce su ba za a tashe su bayan mutuwa ba.
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا.
Suka ce lallai shi bai kasance ba sai mutum ne da yake kaga ƙarya yake danganta wa Ubangiji.
وما نحن له بمؤمنين.
Suka ce su ba za su ba da gaskiya da shi ba.
قال رب انصرني بما كذبون.
Annabin nasu ya ce Ubangiji ka taimake ni don mun sun ƙaryata ni.
قال عما قليل ليصبحن نادمين.
Allah ya ce masa ba da daɗewa ba za su waye gari suna masu nadama kan ƙaryata ka da suka yi.
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء.
To sai tsawa ta kama su suka halaka, tsawa ta kama su da gaske suka mutu suka zama misalin tarkace.
فبعدا للقوم الظالمين.
Nisa ga rahama Allah ya tabbata ga mutane azzalumai.
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
Sannan muka faro su tsare ku daban bayan su.
ما تسبق من أمة أجلها.
Babu wata al'umma da za ta gabaci ajalinta.
وما يستأخرون.
Ba za su iya jinkirtarsa ba koda da misalin minti ɗaya.
ثم أرسلنا رسلنا تترى.
Sannan muka dinga aiko manzanninmu a bibiye, manzo bayan manzo, annabi bayan annabi.
كلما جاء أمة رسولها كذبوه.
Duk sanda manzo ya zo wa al'ummar su sai su dinga ƙaryata shi.
فأتبعنا بعضهم بعضا.
To sai muka dinga biyar da shashin su akan shashi cikin halakarwa.
وجعلناهم أحاديث.
Muka mai da su hira.
فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Nisa ga rahama Allah ya tabbata ga mutane da ba sa ba da gaskiya.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون.
Sannan muka aiko Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harunu.
بآياتنا وسلطان مبين.
Ayoyin mu guda tara da hujjoji bayyanannu muka aiko su.
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Muka aiko su zuwa Fir'auni da shi da mutanensa, amma sai suka yi girman kai gaba da imani da su, suka zama mutane masu yin girman kai.
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Suka ce su ba za su ba da gaskiya da mutane guda biyu ba irinsu, bayan mutanensu Banu Isra'ila ma bauta suke musu.
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Sai suka ƙaryata su, suka zamo daga ababen halakarwa.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Wallahi mun bai Annabi Musa Attaura don watakila mutanensa Banu Isra'ila su shirya daga bata.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية.
Muka sanya Annabi Isa ɗan Maryamu da mahaifiyarsa wato aya ne masu nuna ikon Ubangiji.
وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Muka tattara da su zuwa guri maɗaukaki, shine Baitul Maqdisi, da kuma tabbata amintacciya.
يا أيها الرسل كلوا من نعم.
Ruwa mai kwarara a cikinta.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا.
Muka ce ya ku waɗannan manzanni namu, ku ci daga daɗaɗa sannan ku aikata aiki kyakkyawa.
إني بما تعملون عليم.
Allah ya ce lalle masani ne da abin da suke aikatawa.
وأن هذه أمتكم أمة واحدة، أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Ku sani wallahi wannan addinin Musulunci shine addinin ku, addini guda ɗaya. Allah ya ce kuma shine ubangijin mu, shi kaɗai za mu bautawa.
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا.
Amma sai mutane suka dinga rarraba lamarinsu tsakaninsu, suka zamo jama'a daban-daban.
كل حزب بما لديهم فرحون.
Kowanne daga cikin jama'an nan ya kasance mai farin ciki ne da abin da ke gare shi.
فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Ka bar su a cikin magaginsu har dai karewar ajalinsu.
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين.
Yanzu suna zaton abin da muke ƙarar su da shi, muke ba su na duniya, wato na daga 'ya'ya da dukiya.
نسارع لهم في الخيرات.
Suna ganin garaje muke cikin ba su abin da ke na alkhairai. Allah ya ce ba haka ba ne.
بل لا يشعرون.
Wanda ba san abin da muke ba su nan ba, muke musu shimfiɗa na dukiya da 'ya'ya da wadata, makarkashi Allah yake musu.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون.
Wallahi waɗanda suke tsorace daga azaban nan ta ubangijinsu.
والذين هم بآيات ربهم يؤمنون.
Waɗanda suke ba da gaskiya da ayoyin nan na ubangijinsu na Alƙur'ani.
والذين هم بربهم لا يشركون.
Waɗannan da ba sa shirkantawa da ubangijinsu.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Waɗanda suke ba da abin da suke bayarwa ne daga sadaka ko ciyarwa ko aiki kyakkyawa, amma ba tare da haka zakatan suna firgice cewa la'alla ko Allah bai karɓa ba. Sun bayar din amma suna cikin tsoro. Kuma suke tabbatar da cewa su masu komawa ne zuwa ubangijinsa.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
To waɗannan su ne masu rige a cikin aikin alkhairi, kuma su ne masu tserewa cikin ilimin Ubangiji.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها.
Ba ma ɗorawa kowace rai sai gwargwadon ikonta.
ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Littafi da yake furci da gaskiya ya tabbata gare mu, shine Lauhul Mahfuzu. Su bayi ba za a zalunce su da komai ba, ba abin da za a tauye musu na aikin su kyakkyawa, ba kuma za a ƙara musu a cikin abin da yake na mummunan aikin su ba.
بل قلوبهم في غمرة من هذا.
Bari dai zukatan kafirai sun tabbata a cikin jahilci daga wannan Alƙur'anin.
ولهم أعمال من دون ذلك.
Suna da wasu ayyuka kuma koma bayan wancananka.
هم لها عاملون.
Wanda suke aiki saboda su.
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون.
Har sai lokacin da muka danƙi mawadatansu, ma'abuta ni'ima daga cikinsu da azaba, sai ga su za ka ji suna ƙaraji zuwa Ubangiji.
لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
Allah zai ce da su ku daina ƙaraji, lalle ku a yau a gurinmu ba za a taimake ku a hana muku azabar Ubangiji ba.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أنفسكم تنكصون.
Lalle ayoyina
فكنتم على أعقابكم تنكصون.
Lalle ayoyina sun kasance ana karanta muku su, sai ku kasance kuna juyawa a guje a bisa ayoyin nawa, kuna girman kai gabaran ba da gaskiya.
مستكبرين به.
Ke kuna masu girman kai da shi.
سامرا تهجرون.
Kuna ƙauracewa, kuna ta hirarraki a cikin dare, kuna ƙauracewa aiki da Alƙur'ani.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Allah ya ce shin ba su yi tunani a cikin ma'anonin Alƙur'ani ba ne, ko kuwa irin abin da ya zo mutanen farko bai zo musu ba ne?
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Ko dai musamman manzon nasu ba ne, su suna musun sa.
أم يقولون به جنة.
Bari ma dai wani lokaci sai su dinga cewa wai shugaba sallallahu alaihi wasallam akwai rashin hankali tare da shi.
بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Allah ya ce bari wannan magana, babu ɗaya daga cikinta. Bari dai shi ya zo musu ne da gaskiya ta Alƙur'ani, kuma su yawancinsu masu ƙin gaskiya ne.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن.
Wallahi da Alƙur'ani ya bi soye-soyen zukatansu na abin da suke so na son zuciya na shirka da waninta, da sammai da ƙasai sun rugurguje baki ɗaya da duk wanda suke cikinsu.
بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Bar dai mun zo musu da ambatansu a cikin Alƙur'ani domin mun kawo shi da harshen su na Larabci, amma su masu bijirewa ne ga barin ayoyin da suke cikinsa.
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير.
Ko kana tambayin su lada nabi sai da yake ya sallallahu alaihi wasallama, to ai idan ma wannan ne alkhairin da Allah ya tanadar maka na sakamakon da zai baka ya fi da za su baka.
وهو خير الرازقين.
Allah ne fiyayyen masu arzutawa.
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Hakika kai sallallahu alaihi wasallama kana kiransu zuwa addinin Allah madaidaici, shine addinin Musulunci.
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Wallahi waɗanda ba sa ba da gaskiya da ranar lahira masu ratsewa ne gabanin siraɗi, ba za su iya tsallake shi ba in sun zo.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce da ma ya ji kansu ya yaye musu abin da yake tare da su na wannan yunwar yadda suka dinga fama da shi shekara 7 a Makka a sakamakon kin ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to da ya yaye musu wannan yunwar ma da sun sake zarcewa kan shishigin nasu na ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna diriri cewa a cikin shishigin nasu.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
Allah ya ce wallahi mun danƙe su da azaba, shine yunwa da muka jaraba su da ita, amma ba su kaskantar da kansu ga azabar ubangijinsu ba, sannan ba su yi kwaɗayi zuwa wato kira zuwa Ubangiji ba.
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Har sai sanda muka buɗe musu wata ƙofa da ƙofofin Allah ma'abota azaba matsananciya, shine kisan da aka yi musu a ranar Badar, sai gashi suna ɗebe haso daga dukkanin alkhairi.
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة.
Shine sarkin da ya fara muku kunnuwa da zukata da kuma idanduna.
قليلا ما تشكرون.
Amma kaɗan ne ƙwarai kuke godiya gare shi.
وهو الذي ذرأكم في الأرض.
Shine sarkin da ya halicce ku a doron ƙasa.
وإليه تحشرون.
Zuwa gare shi ake tashin ku don ya saka muku ayyukanku.
وهو الذي يحيي ويميت.
Shine sarkin da yake rayawa da busa rai a cikin nama, a cikin wato jariri, sai rai ya samu gare shi, kuma idan ajalinsa ya kuma ya kashe shi.
وله اختلاف الليل والنهار.
Sassaɓawa dare da rana, wato wannan wataran dare ya fi yawa, wataran kuma rana ta fi yawa, duk Allah ne yake yin wannan.
أفلا تعقلون.
Me yasa ba ku hankaltar ikon Allah da ke cikin wannan?
بل قالوا مثل ما قال الأولون.
Bari dai sun faɗi irin abin da mutanen farko ke faɗa.
قالوا أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون.
Shi ne suka dinga cewa yanzu idan sun mutu sun zama turbaya, sun zama kasusuwa, za a sake tashin su a cikin sabuwar halitta.
لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل.
Suka ce lalle an musu alƙawarin wannan da su da iyayensu tun gabanin wannan rana.
إن هذا إلا أساطير الأولين.
Suka ce wannan bai kasance ba sai dai kawai ƙarce-ƙarce ne irin na mutanen farko.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون.
Ce ne wasu ƙasa da wanda ke cikinta na halittar Ubangiji na wane ne in kun kasance kun sani, waye mallake su, waye halicce su?
سيقولون لله.
Sannu za su ce maka na Allah ne.
قل أفلا تذكرون.
Ce ne musu yanzu kun san haka amma ba ku azantuwa.
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم.
Ce ne musu wane ne mahalicin sammai bakwai, wane ne mahalicin al'arshi mai girma?
سيقولون لله.
Da sannu za su gaya maka na Allah ne.
قل أفلا تتقون.
Ce musu amma kun san haka, amma dan me ba ku tsoron Ubangiji ku ba da gaskiya da shi?
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
Ce ne musu wane ne wanda zunzurutun mulkin komai ya tabbata a gare shi? Shine wanda yake kiyayewa ba wanda yake kiyaye shi. In kun kasance kun san wane ne, to ku gaya mana.
سيقولون لله.
Sannan za su ce maka Allah ne mai wannan.
قل فأنى تسحرون.
Ce ne to don me ake kawar da ku gabarin baya da gaskiya da Ubangijin?
بل أتيناهم بالحق.
Bari dai mun zo musu da gaskiya.
وإنهم لكاذبون.
Hakika dai su makaryata ne a cikin faɗin su suke dangantawa Allah abokin tarayya.
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله.
Wallahi Allah bai riƙe ɗa ba, babu abin bauta tare da Ubangiji.
إذا لذهب كل إله بما خلق.
Ai da a ce a takadiri a ce Allah yana da wani abu, akwai wani Allah ba shi ba, to da kowane Allah ya janye abin da ya halitta, da kowanne sai ya tattara nasa ya zama suna cikin wato aljihunsa. To tunda ba a taɓa jin ran da wani ce gashi yana da cewa shi Allah ne ya janye abin da ya halitta zuwa gare shi ba, ashe babu wani Allah sai namu Allah shi kaɗai.
ولعلا بعضهم على بعض.
Kuma inda a ce akwai waɗansu allolin ba Allah ba, to da shashin allolin nan da ya dinga tasan mashashi, saboda duk wanda ya samu dama, ya samu ƙarfin mulki, ya sami iko, to ba fa zai saurara wani ƙasa da shi ba. Sai ya ƙoƙarin ya ga ya zai faɗaɗa, ya zai buɗa shi ma. Yanzu a ringimin da ake yi kenan. Da duk wannan daulolin nan, manyan daulolin nan, abin da yasa suke ta wannan yaƙe-yaƙen kenan. Su ba da kuɗi waccan ƙasa, su haɗa waccan da waccan, su haɗa waccan da waccan, don su ƙara wa kansu mabiya ne, su ƙara wa kansu inda za su mallaka. Shi ne kawai. To idan da a ce akwai waɗansu allolin tare da Ubangiji, irin abin da mutane suke, to sun waɗannan allolin abin da za su dinga yi kenan. To saboda haka tunda ba a ji wannan ba, to ba wani Allah sai Ubangiji guda ɗaya.
سبحان الله عما يصفون.
Sarki ya tabbatar wa Allah gabarin abin da suke sifantawa da shi.
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Shi ne masanin asirin fake da na sarari, ya girmama gabarin abin da suke shirkantawa da shi.
قل رب إما تريني ما يوعدون.
Ce ne ya Ubangiji, ko dai ka nuna mun abin da ake musu alkawari da shi na kisa a ranar na kisa da azaba.
رب فلا تجعلني في القوم الظالمين.
Ubangiji, ko dai ka nuna mun abin da kake musu alkawari da shi na azaba, ko kuma dai baka nuna mun ba, to Allah kadda ka sanya ni a cikin mutane azzalumai, ma'ana za ka halakar da su, to kar ka haɗa da ni.
وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون.
Allah sai ya ce to ai mu masu iko ne mu nuna maka abin da muke masa alƙawarin. Shine aka fara nuna masa abin da aka masa alƙawarin sa a ranar Badar, aka sako mala'iku suka taimake shi, aka daddatsa su, aka dinga karkashe su.
ادفع بالتي هي أحسن السيئة.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka dinga ije kyakkyawa in ake maka, wato ake maka kyakkyawa mummuna, sai ka kyakkyawa a gurbinsa.
نحن أعلم بما يصفون.
Mu ne masana da abin da suke sifantawa.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين.
Ka ce Ubangijin na neman tsari a gare ka daga zungure-zunguren nan na shaidanu.
وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Kuma ka ce Ubangiji na neman tsari daga gare ka daga kar ka yadda ka bar wani aljani ko wani shaidani ya zo inda nake.
حتى، نعم، حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
Har sai lokacin da sabubban mutuwa suka zo wa ɗayansu, sai ya dinga cewa Ubangiji ka mai da ni zuwa duniya mana.
لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا.
Ya ce wai bayan ya ga alamar mutuwa sai ya ce yana roƙon Allah ya mai da shi duniya don ya aikata aiki kyakkyawa, ya gaskata da wahadaniya ta Allah da annabansa sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ya ce masa ina.
إنها كلمة هو قائلها.
Ai wannan kalma ta rabbi irji'uni kalma ce wadda mai faɗa ta kawai ke faɗa, ba ta wani amfani a wurinsa.
ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Allah ya sanya musu wani abin da yake mai tsarewa, shine kabari, ba za su ƙara dawowa duniya ba sai sanda za a tashe su.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Ran da aka yi busa cikin ƙaho, babu wasu nasabobi da za su dinga amfani tsakaninsu na alfarci alfarci, sannan ba za su dinga tambayo ba irin yadda suka saba a duniya, suna cewa a kawo musu abinci iri kaza, a kawo musu abin sha iri kaza. Ba wannan dama a ranar lahira.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Duka waɗanda ma'aunansu ya zama sun yi nauyi, waɗannan su ne ainihin marabauta 'yan aljanna kenan, Allah sa muna tare da su.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Waɗanda kuma ma'aunansu ya zama sun yi sauƙi, babu komai na alkhairi a ciki sai sharri, ya zama sharrin ya janye alkhairin, waɗannan su ne ababen dawwamawa a cikin wutar jahannama.
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Wuta za ta dinga kwaye fuskokinsu, sai a ga sun yi kalihuna, sun yi gayau, wato a cikin wuta. Wuta za ta cinye naman fuskar, sai haƙoran, sai ƙwarangwal ɗin kan haƙoran kuma ga sunan gingin gingin, Tunda Annabi alaihi salatu wasalam yana gaya mana cewa darsu ahadikum finnari mithlu jabal Uhud. Wato fika ta ɗayanku a cikin wuta, girmanta ya zama misalin kamar girman dutsen Uhudu. Saboda haka idan za a ce ka tara girman dutsen Uhudu, dutsen Uhudu haƙori nawa ne a bakin mutum ɗaya? Haƙori 30 ne. To a dubo garin da za a tara dutsen Uhudu guda 30 a cikinsa, a ce kuma wannan girman kai ne kawai. To ina kuma sauran gangar jikin, ina ƙirji, ina ciki, ina ƙafafuwa? To ga girman nan, ga kuma an sa an kwaye naman sai haƙoran nan ga yau, ai shi kansa ganin wannan ya isa bala'i.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟
Allah sai ya ce da su, ai kun kasance ana karanta muku ayoyina, ana tsoratar da ku su, amma sai ku kasance kuna karyatawa da su.
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Sai suka ce Ubangiji, suka ce Ubangijinsu, tsiyarsu ita ta rinjaye a kansu, suka zama mutane batattu.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Suka ce suna roƙon Allah ya sake fidda su daga cikin wutan nan, su koma duniya su gyara aikinsu. In suka sake aikata abin da suka yi aka sake dawo da su cikin wutan nan, to sun kasance azzalimai.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Suna gama faɗar haka, Allah sai ce da su, as, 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 kar ku sake yin magana.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Wallahi wani yanki daga bayina, su ne muhajirai, sun kasance suna cewa, ya Ubangijinmu, kai gafara gare mu, kai rahama gare mu, Allah kai ne fiyayyen masu jin kai.
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
Amma sai kuka riƙe su abin izgili, ku ne musu dariya, har dai suka mantar da ku ambatona, kuka zamo kuna dariya gare su.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Allah ya ce hakika a wannan rana ta alkiyama ya yi musu, ya sakayya gare su saboda juriyarsu da haƙurin da suke a bisa sharrin da kuke musu. Lalle yau su ne marabauta da aljanna.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟
Allah sai ya sa mala'iku ce ku tambaye su, ku tambaye su, nawa ne gwargwadon zaman ku a cikin duniya, shekara nawa kuka a cikin kaburburan ku?
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم.
Sai su ce ai sun zauna ne wuni ko kuma shashin wuni.
فاسأل العادين.
Sai da Allah, to dai Ubangiji gaskiya su ba san hakikanin iya zaman su ba, amma Allah ya tambayi gwanayen iya sanin ƙirga na mala'iku.
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
Sai Allah ya ce musu, ai ba ku zauna cikin kaburburan ku ba ko a duniya sai zama dan kankani, don wataƙila ku ko kun san haka.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Allah zai tambaye su, yanzu da can kun yi zaton mun halicce ku ne dan wasa, ba da hikima ba? Da can kuna tun cewa ba za ku sake dawowa gare mu ba, to gashi kun dawo.
فتعالى الله الملك الحق.
Ubangiji ya girmama, sarkin gaskiya.
لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Babu wani Allah abin bautawa sai shi kadai, shi ne mahalicin al'arshi mai girma.
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه.
Wannan suna cikin ayoyi masu zafi a cikin Alkur'ani wanda ake, wato ake tsari da su, ake koran shedan da aljanu ta kansu. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'una. Duk taurin kan aljan aka doke shi da wannan ayar, to in bai gudu ba Allah zai kona shi. Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin, Allah ya kara masa yadda, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallonsa, wani mutum ya taho mahaukaci, yana hauka tuburan, ana ta gudu, ana ta ganin sa ana gudu, ana kaucewa, ana gudu, ana tsoron kada ya kashe mutum. Kawai sai bi shi, sai kama shi, sai ya samu kunnensa, sai ya dinga karanta abin da yake karanta, ake karanta wannan ayar, yana tofa masa a kunnensa, yana karantawa, yana tofawa, yana karanta, yana tofawa. Kafin ya dan wani adadi, sai a ga mutumin nan ya zauna, ya zauna daram, lafiya kalau, kamar ba abin da ya same shi. Sai shugaba ya ce masa, zo nan. Ya ce, me ka karanta masa? Sai, ya Rasulullahi, na karanta masa afahasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'una. Sai manzo Allah girgiza kai. Ce, ka ga wannan ayar? Yace idan da mutum zai gaskata ya sa dutse a gaba, ya dinga karanta masa, yana tofa masa, sai ya fasa wannan dutsen da ita.
Dutse in ka sa shi a gaba da ita ka fasa shi.
Tabarakallah.
Eh.
Masha Allah. Madalla.
لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Babu wani an bautawa sai Ubangiji, shine mahaliccin al'arshi mai girma.
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه.
Duk wanda yake bauta wani Allah ba Ubangiji ba, ba shi da wata hujja akan wannan, kuma hisabinsa ya tabbata nan ga Allah Ubangijinsa.
إنه لا يفلح الكافرون.
Hakika lamarin kafirai ba za su rabauta ba.
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Kace ya Ubangiji, kai gafara ga mu'minai, kai rahama gare su, Allah kai ne fiye masu yin rahama.